Ita dai sana'a wata aba ce mai matukar mahimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwa. Shi yasa mu ma a cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu bukata ta musamman da su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Muka fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancin su cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya ziyarci wani bawan Allah ne mai sana'an directing na fim. Shi ne Malam Muhammad Abdullahi, dan matashi ne wanda ya kwashe shekaru da dama yana koyon sana'an directing na fim kuma ya iya, inda yake koyar da samari da 'yan mata domin su dogara da kansu. Ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da kuma irin kalubalen da suke fuskanta da sana'ar. Ga kuma yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Sunana Muhammad Abdullahi, inkiya na Shoman Tutu.
Yau ga sashin Gani da Ido kwatsam ya biyo ka. To wannan wani sana'a kenan kake, Malam Ibrahim?
Muna shooting ɗin da waƙa ne kuma muna fim ne, ni kuma director ne na Kannywood, na Hausa fim danci.
Ya aka yi ka koyi wannan sana'a na directing, duk da na ga ka fi ba da ƙarfi ɓangaren directing a wannan harka?
To, tsakani ga Allah, na farko mun sha gwagwarmaya daban-daban daban-daban. So a irin gwagwarmayan da muka sha, ni na shigo harkar nan ina producing ne na fim. So ana nan, ana nan, ana nan, sai na zo na canja akala, sai na fara directing. So ni directing, tsakani ga Allah, a irin daɗe wanda na daɗe aka horo, aka sha gwagwarmaya a harkar nan har na zo na fara directing, ni dai ban da ubangida gaskiya directing.
Kana nufin kai tsaye kawai ka fara directing ba tare da ubangida?
Eh, kai tsaye na fara directing, amma ba kai tsaye ba ne, saboda irin gwagwarmayan da aka sha, ma'ana producer kai ne ka cire kuɗinka kake producing ɗin fim, kana bayan director. Ba wani director da misali ban yi aiki da shi ba, ban yi fim ɗina da shi ba. So a irin haka abin da yake faru shi ne sai na ga to ni ma kamata in fara directing. Haka na shigo fannin directing.
Ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ji kai su ma suna sha'awar shiga directing ɗin nan. Wani matakai ya kamata idan ni Abdallah ina sha'awar in ga na shiga wannan sana'a ta ku ta directing?
To, directing idan kana son ka yi, ana maraba da shigowanka, amma idan ka shigo dole sai ka bin matakai matakai matakai, ka samu wani ubangida misali. So idan ka same shi, kana bin shi, kana bin mutum, kana bin mutum, kana bin mutum. To idan dai ba ƙwaƙwalwa kifi kake da shi ban Allah da wata rana kai ma da ka zama director.
Yanzu shekaran ka nawa kana directing?
To, at least na kai shekara 3 ina directing.
Daga lokacin da ka fara sana'an directing zuwa yanzu, ka koyar da mutum kamar guda nawa wa'anda a yanzu haka su ma suna wannan sana'a?
Gaskiya akalla na koyar da mutane kusan guda biyar a fannin directing. So yara kuma irin wanda kuma na horar da su, misali ko yanzu wanda muke kan aikin shi yaro na ne misali, ni nake mai shooting, ni nake mai komai, ni na sashi a wannan fannin. To yara kuma at least dai gaskiya za su iya kaiwa 10 ma.
Wa yanzu haka mutum nawa ke ƙarƙashin ka?
Yanzu haka gaskiya akalla at least dai ina da kusan mutane guda 50.
Shin shi wannan sana'a ta ku na directing, wani ƙalubale kuka fi fuskanta?
Kalubale ba irin harkan da ba a fuskantar ƙalubale ba, amma da ka zo fannin directing misali, dan baka amsoshin da ya kamata in baka. A duk harkan da kake yi da ka iya samun ƙalubale. A harka ta directing kila wani sa'i ka iya jin ma baka son ka yi aikin, wani sa'i ya iya fitowa. Kamar satin da ya wuce na fita aiki iri-iri ina kallon aikin, amma aikin ya iya so an samu problem ɗin kyamara, an zo an fara aiki an samu problem ɗin batir, an zo dai jarumin da dai hau waƙan ya zo baya jin daɗi, a haka dai muka ɗaga aikin.
Wani alfanu ka samu wanda kana alfahari da shi da wannan sana'a ta ku ta directing?
To alhamdulillah, ni ina alfahari da sana'a ta directing. A ciki na aure, a ciki nake taimakawa iyayena, a ciki nake ciyar da matana, so a ciki kuma nake ciyar da nake taimakawa yarana. So kaga dole in yi alfahari da wannan harka.
Kamar yadda ka ji, wannan sashi na Gani da Ido sashi ne da ke zaburar da matasa. Ga kaɗan matashi, idan aka ce ka yi kira ga matasa irin ka wurin jajircewa akan sana'a, wani kira za ka yi ma wannan matashi?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan maganan sosai gaskiya. Wato matashi in ana son ya ci gaba, to gaskiya ya zama yana da sana'a. So idan yana da sana'a, abin da yake faru shine gaskiya duk abin da yake nema dai samu. Rashin sana'a kuma na komar da mutum koma baya. Yawancin su ga sanan matasa iri na kaga mutum na shaye-shaye, wani abu haka, to gaskiya ba fa'ida ba ne. Mutum ya je ya kama sana'a, akwai sana'a kala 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 da da ka yi, in Allah da wata rana ma a dace.
A yanzu ga ka a kafar sadarwa ta DITV Alheri Radio cikin shirin Gari Ya Waye, yaya kake ji?
To gaskiya na ji daɗi sosai. Gidan TV mai suna DITV, wannan kuma program ɗin, Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV, Allah ya ɗaukaka wannan program ɗin, Allah ya sa su fi kowane gidan TV ma a duniya.
To muna godiya, duk da mun zo mun samu kana ta faman hada-hada, ka bar wannan hada-hada domin ka zanta da mu. Da fatan duk lokacin da wannan sashi na Gani da Ido ya ziyarce ka, za ka ƙara ba mu irin wannan lokaci.
In Allah ya Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana lokacin.
To dama dai masu iya magana kan ce rannan da baka da shi mai baka bashi da shi, ranan da kai da barawo shawaran ku ɗaya. Da fatan sauran matasa kowa zai jajirce a rungumi sana'a domin kowa ya tsaya da kafafunsa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.